Kuma muke jan hankali da wannan gwamnatin, wallahi su farka daga bacci, su san abin da za su fito su yi, su taimaka wa al'umma. Idan ba haka ba, wallahi in aka sha ruwa bayan sallah, idan muka ringa biji-biji da wannan tsarin, to wallahi sai an ce ba a jihar Kano ake ba. To muna kira da mai girma Abba, mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf, ka tsaya da ƙafafuwanka, ka tsaya ka buɗe idonka, ka fito kawai, a fito kai wannan tsarin na abin nan. Amma mai girma, in ba haka ba, 2027 muna so mu sanar maka da babban murya, wallahi sai mun yi fatali da wannan kujerar, dan sai mun ƙwace ta.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Ya aka ji da ibada ta wannan azumin watan Ramadana? Bisa duba da yadda aka muke muka zo wannan kafa mai albarka don mu zo mu ci gaba da bayanai da fito da aikace-aikace wanda jam'iyyar APC ta jihar Kano da ta ƙasa baki ɗaya, tun daga kan ƙarƙashin jagorancin mai girma da Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu har zuwa kan shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya da Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islama, da zuwa tsohon ɗan takarar gwamnanmu na jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mataimakinsa wanda ya mai takarar mataimaki Alhaji Murtala Sule Galadima Garo, da kuma 'yan uwanmu na jam'iyyar APC waɗanda suka yi takara da waɗanda suka samu nasara da waɗanda ba su samu nasara ba. To alal aƙalla yanzu in ka tsaya kalla a jihar Kano, irin yadda mu 'yan jam'iyyar adawa, 'yan jam'iyyar hamayya, 'yan APC muke samu muke taimakawa al'umma a wannan watan na Ramadana, musamman 'yan jam'iyyar da 'yan uwa ma na gari waɗanda ba 'yan jam'iyyar mu ba. Kai ka ce ba a gwamnati a jihar Kano in ba ta jam'iyyar APC.
Yanzu a ce in banda adawa ta rufe muku ido, duk aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kano take da ciyarwa da rabon abinci da tallafe-tallafe, duk ba ku gani ba, za ku ce kun fi su?
A gaskiya in kai duba da la'akari da irin yadda wannan gwamnatin take tafiya hawainiya, take tafiya babu tsari, babu manifesto, babu blueprint, babu safety, babu rules and regulation, babu wasu ƙa'idoji da wannan gwamnati take tafiya wanda ya ɗauko samfulin wanda za a taimaka wa talakawa. Yanzu wai a shekaran jiya wai aka waye gari wai na ji shi wannan mai girma gwamna na jihar Kano, Abba Kabiru Yusuf, ya zo ya tara wai malamai a jihar Kano. Maimakon ya tara malamai a jihar Kano ya ce yaya za a ɓullo wa jihar Kano a taimaka wa al'umma, wasu suna kwana cikin yunwa, wani ma baya saboda yake kwanciya, wani in an sha ruwan ma ruwan da zai sha baya samu ya sha. Amma a lokacin da ake cewa an ware maƙudan kuɗi malala gashin tinkiya, an zo za a dafa abinci, shi da kansa wannan gwamnan na jihar Kano ya Allah wajen rai da wannan aiki na dafa abincin nan da ake yi. An zo ƙosan ma bisa al'ada wanda mu ƙasa Hausa an saboda an sha ruwa a sha kunu da ƙosai, to ƙosan ma an kasa, an ƙirƙiro wata awara.
To yanzu wannan abin da ya ba abin ku yaba masa ba ne ba, duba da cewa abu ne wanda ya bayar a yi, yake bibiya kuma dan ya ga an tabbatar da daidai.
A gaskiya wannan ba abu ne wanda za a yaba masa ba, saboda in ka tsaya ka lura ka ankara da faifan bidiyon da ya fito na wanda yake magana yake cewa wannan shi ake bayarwa, ya mai dafa abincin ya kaza kaza, wannan za ka ga kamar wasan kwaikwayo ne ma. Saboda an zo an dafa shinkafa da manja, a ce mutum ya azumi tun asuba, tun assalatu mutum ya ɗau sawar, amma a ce mutane a ƙwara maɗuɗan kuɗi saboda ana jin maganar wani mutum daban a gefe. Wannan deputy ga gwamna ya zama deputy gwamna kenan, a zo ana yin abubuwan da ba
Kuma fa cewa suke yi ku dan ba ku gina al'umma ba ne a lokacin ku, shi yasa yanzu kuka zo kuke ƙoƙarin tallafa musu.
Wallahi alhamdulillahi rabbil alamin, a yanzu duk ɗan jam'iyyar APC, ɗan jam'iyyar adawa wanda ka gan shi a jihar Kano, za a ga hankalinsa ya dawo jikinsa, za a ga taimako iri-iri. Don haka shi isa da wannan nake gode wa manyan jagorori na jam'iyyar mu na APC, musamman tsohon ɗan takarar gwamna na jihar Kano, mai girma Excellency Nasiru Yusuf Gawuna, Damuna baki mugunta. Mutumin nan a watan Ramadanan nan, tun da aka ce an ɗau azumi, ake taimakawa al'umma a gidansa na Miller Road, ake taimakawa al'umma a masallaci, ya yi wa'azi, ya taimakawa mutane. Kai cewa ya ma baya so a faɗi irin wannan taimakon da yake yi.
A ƙarshe, da me za ka rufe?
A ƙarshe kuma dole mu gode wa Allah, kuma mu gode wa manyan hadimai na gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, waɗanda a yaushe suke tiritiri da tafiyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, musamman Honorable Bashir Abubakar Sagagi. Honorable Bashir Abubakar Sagagin nan shi ma ya tsaya saboda mai girma Nasiru Gawuna. Majalisu majalisu inda ake zama ake shan ruwa, ya raba tabarmi saboda da tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna, ya raba shinkafa ta tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna, ya raba tallafin siga saboda tafiyar Nasiru Yusuf Gawuna. Sannan ga manyan hadimai a gidan Gawuna irin su wannan DVD ɗin nan, shi ma ya taimaka wa mutane, irin su Malam Hassan Nada. To don haka su ma dole mu gode musu. Kuma muke jan hankali da wannan gwamnatin, wallahi su farka daga bacci, su san abin da za su fito su yi, su taimaka wa al'umma. Idan ba haka ba, wallahi in aka sha ruwa bayan sallah, idan muka ringa biji-biji da wannan tsarin, to wallahi sai an ce ba a jihar Kano ake ba. Dama an zo yan hankalinsu ya koma su menene wannan zantuttuka. To ga al'amura nan aka zo aka yi ma wasu kantomomi wa'annan kantomomi ma ka tsaya ka kalle su a tsawon ka tsaya ka fuskanta, sai ya ga ba shi ainihin gwamnan ne ya naɗa su ba, wani ne ya zo daga wani gwamnan gefe, shine ya zo ya naɗa wa deputy gwamnan sa abin nan. Gwamna ya zama gwamna mutum biyu kenan a jihar Kano. To muna kira da mai girma Abba, mai girma Excellency Abba Kabir Yusuf, ka tsaye da ƙafafuwanka, ka tsaya ka buɗe idonka, ka fito kawai, a fito kai wannan tsarin na abin nan. Amma mai girma, in ba haka ba, 2027 muna so mu sanar maka da babban murya, wallahi sai mun yi fatali da wannan kujerar, dan sai mun ƙwace ta, saboda ga ɗan takara mai kamala, mai mutunci, mai karshima irin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Aka zo aka yi abin da aka yi, Allah ya kawo aka ba ku wannan abin nan ɗin, amma ku gode wa Allah ba. Amma a kullum bibiya ake, za a rama tsiya alheri da tsiya.